Babu wata soyayya tsakanina da jaruma Rakiya Musa. To fa, Hamisu Breaker ya fito ya yi magana a dangane da batu da yake yawo na kuka da jaruma Rakiya Musa ta yi a kan soyayya da ta yi da wani mawaƙi wanda ake zargin Hamisu Breaker ne, biyo bayan hirar da jaruma Hadiza Gabon ta yi da Rakiya Musan ta fashe da kuka, inda ta ce har yanzu tana son sa kuma ba za ta iya auren wani ba shi ba. Lamarin da ya janyo aka fara sukar Hamisu Breaker, ake ta kiraye-kiraye akan ya tausaya mata irin soyayyar da take masa ya aure ta. Hakan ne ya sanya Hamisu Breaker a yanzu ya fito yake bayyana wa duniya cewar shi fa babu soyayya tsakaninsa da jaruma Rakiya Musa. Masu saurare, ku gyara zama a halin yanzu domin jin abin da Hamisu Breaker ya faɗa a dangane da wannan barahila da ake kai na Rakiya Musa da ta fashe da kuka a kan soyayyar wani mawaƙi wanda ake dangantawa da cewar Hamisu Breaker ne. Ga cikakken rahoton. Masu saurare, a ɗazu mun kawo muku yadda ta kasance a hira da Hadiza Gabon ta yi da jaruma mawaƙiyar nan wato Rakiya Musa, inda ta fashe da kuka akan fitaccen mawaƙi cewar sun yi soyayya kuma har yanzu tana son sa, kuma shi ya rabu da ita, ita bata ga wanda za ta aura ba in ba shi ba, har yau har gobe tana son sa. Lamarin da ya janyo ake alakanta abin da Hamisu Breaker, inda a yanzu ya fito ya barranta kansa da wato cewar babu soyayya a tsakanin su. Kamar yadda kuke gani haka Hamisu Breaker ya saka a shafinsa na Facebook ya ce, "Assalamu alaikum masoyana, tare da fatan kun sha ruwa lafiya. Ɗazu wasu daga cikin masoyana suka ja hankalina akan wannan batun da yake ta yawo cewa Rakiya Musa 'yar asalin Nijar wadda Hadiza Aliyu ta yi hira da ita, wasu mutane na cewa wai da ni ta yi soyayya kuma har na juya mata baya. Samsam wannan maganar ba haka take ba, hasali ma ni ba wata alaƙar soyayya tsakaninmu sai dai mutunci." Wannan shine abin da wato jarumin ko mu ce mawaƙin Hamisu Breaker ya faɗa a dangane da wannan lamari, inda ya barranta kansa a daina zargin cewa Rakiya Musa shine ya yaudare ta. Ana ci gaba da wato maganganu a social media a dangane da wannan lamari, inda wasu ke tausaya wa jarumar, wasu kuma ke jin cewar wannan ita ta yi wa kanta. Wannan lamari ya janyo cece-kuce, inda wasu suka yadda kasancewar dama wato bata kama suna ba, wasu sun yadda cewa Hamisu Breaker abin da ya faɗa haka ne, wasu kuma na ganin cewa wanke kansa kawai yayi, ganin za ta iya shafa masa kashin kaji tunda harka suke ta jama'a. Wani daga irin haka zai iya jin haushin Hamisu Breaker, daga nan ya daina sauraron waƙoƙinsa. Tabbas wannan wato bidiyo da jaruma Rakiya Musa ta yi ta ba wasu tausayi, wasu kuma sun wato ce ta ba da mata.